10 2025 miladiya, wanda kuma wannan darasi shine darasi na 158 daga cikin darussan da muka gabatar cikin wannan littafi mai albarka. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ba mu faɗin abin da yake shine daidai da ƙoƙari wajen aikata daidai, kuma muna roƙon Allah madaukakin sarki ya datar da mu, ya ba mu ikhlasi wajen gabatar da wannan karatu. Allah ya amsa mana ayyukanmu gaba ɗaya. Idan kuna bibiyar darasin da muka yi na rana wata yau, mun ƙare ƙarƙashin babi da yake magana kan sa rai, babu raja'i, babi da yake magana kan sa rai da kwaɗayi ga rahmar Allah madaukakin sarki, wanda yau za mu tashi sabon babi, babin da ke magana babu fadlin raja'i, babu fadlin raja'i, babi da ke magana kan falalar sa rai ko kwaɗayi ga rahamar Allah madaukakin sarki, falalarsa. Kamar yadda wannan babi yana da alaƙa da babin da muka yi bayani ko da muka yi karatu kansa, kusan suna da alaƙa da juna. Shi wancan babi da ya gabata, babu raja'i, babin kwaɗai ko sa rai ga rahamar Allah. Shi kuma wannan babu fadlin raja'i yana nuni kan falalar sa rai ga rahamar Allah, falalarsa, mutumin da ya sa rai ga rahamar Allah, kwaɗayi ga rahamar Ubangiji, to wace falala ke gare sa, wace irin falala, wace irin daraja ke gare sa? Shine ma'anar babu fadlin raja'i, babi mai magana kan falalar sa rai ga rahamar Allah, kwaɗayi ga rahamar Allah Maɗaukakin sarki. Qala Allah ta'ala, dama yana daga cikin al'ada ta malam al-imam Imam an-Nawawi Abu Zakariya Yahya ibn Sharf an-Nawawi alaihi rahmatullah, yana daga cikin al'adarsa tun farko dama ya bayyana mana cewa duk lokacin da ya kawo babi, to sai ya kawo ayoyi waɗanda suke da alaƙa da wannan babin kafin ya ɗosano da hadisan da suka inganta da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To shine yake cewa qala Allah ta'ala, bisa al'adarsa yake cewa Allah madaukakin sarki yana cewa ikhbaran anil abdi salih, Allah yana ba da labari dangane da wani bawa nagartacce, bawa na ƙwarai, bawa salihi da Allah madaukakin sarki ya ba da labarinsa. Wani bawa ne? Shine mu'minu ali fir'auna. Kenan wani bawa ne wanda zamanin Annabi Musa alaihi salam, wanda ya yi imani da Annabi Musa amma sai ɓoye imaninsa. Shine ma'anar ikhbaran anil abdi salih. Allah na mai ba da labari dangane da bawa nagari, nagartacce. Ai cikin suratu Ghafir Allah ya ba mu labarin sai ke cewa wa qala rajulun min ali fir'auna yaktumu imanahu wa qala rajulun mu'minun min ali fir'auna yaktumu imanahu, sai ke cewa ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum. Yana mai ba da kariya ga Annabi Musa yayin da aka yi yunkurin kashe Annabi Musa, yake cewa yanzu za ku kashe mutunan da kurum dan ya yi imani da Ubangijinsa. Wa qala rajulun mu'minun min ali fir'auna yaktumu imanahu. Allah yake cewa wannan mutunan, wannan bawan ya koye imaninsa, bai bayyana imaninsa ga Annabi Musa zahiri ba, bale yana inkarin kashe Annabi Musa da Fir'auna yake so yayi. Yake cewa ataqtuluna rajulan, shin yanzu za ku kashe mutum an yaqula rabbi Allah, kurum dan ya ce Allah ne ubangijinsa, dan ya ce shi bai yarda da Allancin Annabi Fir'auna ba, ya yarda da Allah shi kadai. Ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, sai ce kuma wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum, kuma wannan mutumin ya zo muku da hujjoji bayyanannu daga wurin Ubangijinku. Yana magana ga wa? Yana nuhi ga Annabi Musa alaihi salam. To shine nan Allah sai yake cewa, malam yake cewa ikhbarun anil abdi salih, kenan ya hakaito muna wata magana ce da shi wannan bawan Allah salihin ƙwarai yayi.
Wace magana ce? Shine malai yake cewa Allah na cewa wa ufawwidu amri ila Allah, yayin da yake cewa ina mai miƙa al'amurra na zuwa ga Allah. Inna Allah basirun bil ibadi, lalle Allah madaukin sarki mai gani ne ga bayansa. Kenan ya hakaito muna magana ne ta labarin wannan mu'minu ali fir'auna, wannan mutumin da ya imani da Annabi Musa, mutumin da yake ya koyi imaninsa zamanin Fir'auna. Shine wata magana ce yayi, shine wa ufawwidu amri ila Allah, yake cewa ina mai miƙa al'amurrana zuwa ga Allah. Kaga menene wannan aya take nuna mana? Fadlur raja'i. Kenan ya saran shi da cewa Allah zai kami shi agaji. Shine ma'anar wa ufawwidu amri ila Allah, ina mai miƙa al'amurrana zuwa ga Allah. Saboda mi? Inna Allah basirun bil ibad, domin Allah yana gani ga bayinsa. Allah mai gani ne ga bayi. Allah na ganin abin da ke faruwa da ni, Allah na gani ga abin da ke faruwa da Annabi Musa alaihi salam. Allah na gani irin ta'annati da kuma kashe bayan Allah da Fir'auna yake yi. Yana jin tsoron wannan, amma yana mai kwaɗayi, yana mai sa rai da cewa Allah zai kare shi. Shi ne yake cewa ina mai miƙa al'amurra na zuwa ga Allah. Sai ce inna Allah basirun bil ibad, lalle Allah madaukakin sarki mai gani ne ga bayansa. To me ya faru? Sai Allah ce fa waqahu Allahu sayyi'ati ma makaru. Nan take sai Allah ya tsare shi, Allah ya kare shi dangane da makircin da suka kulla masa. Dangane da makirci shine fa waqahu Allahu sayyi'ati, sai Allah madaukin sarki ya kuɓutar da shi, ya kare shi dangane da munanan abubuwan da ma makaru, abubuwan da Fir'auna da mabiyansa suka kulla ma wannan bawan Allah, ko suka kulla ma Annabi Musa alaihi salam. Kaga wannan aya abinda take so ta nuna mana shine mai da al'amari ga Allah. Kaga yayin da ya saransa ko ya kwadaita zuciyarsa da cewa Allah Maɗaukakin sarki ga rahamar Ubangiji, ya kwadaita ma zuciyarsa kwaɗayi ga rahamar Allah, ya mai da al'amarinsa ga Ubangiji, kuma ya sakankance da cewa lalle Allah zai kama shi ɗauki. Kaga sai Allah Maɗaukakin sarki ya kama masa agaji. Fa waqahu Allah, sai Allah Maɗaukakin sarki nan take ya kare shi, ya tsare shi, ya katangance shi ga sayyi'ati, ga munanan abubuwan da ma makaru, abubuwan da suka so su kulla masa. Kenan menene? Kaga falalar sa rai gani ga rahamar Allah, kwaɗayi, ka sa ranka ga rahamar Allah, ka sa ranka da cewa Allah madaukin sarki zai kawo maka agaji da ma'ana kariya daga Ubangiji. Wannan kuma ba ya takaitu gare su ne ba kadai, ba ya takaitu zamanin Annabi Musa ba, har abada, har kiyama ta tashi, duk mutunan da ya maida al'amarinsa ga Allah, sai Allah madaukin sarki ya kama shi ɗauki. Haƙiƙanin dogaro, man ya tawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Haka Allah madaukin sarki yake cewa duk mutunan da ya dogara ga Allah haƙiƙanin dogaro, to Allah ya isan masa, Allah zai kare shi, Allah zai kare shi. Mu ma ai yana ɗaya daga cikin wannan jarabtoci da Allah madaukin sarki ya taka mana. Kaga abin da mun kai, mun maida al'amarin mu ga Allah, mun maida al'amari ga Allah, kuma sai Allah madaukin sarki ya taka mana me? Ya taka mana budi, ya taka mana nasara, ya taka mana wasu alkhairai waɗanda ba a yi tsammanin su ba, waɗanda wasu makiya ba su yi tsammanin cewa in an yi abin da an kai ba cewa da'awa za ta ƙare. Ita kuma da'awa ba ta ƙarewa. Allah na cewa ya ibadiyal ladina amanu inna ardi wasi'atun, sai ce fa iya ya fa'budu. Allah ya ce ya ku waɗanda kuka yi imani, ku sani da cewa ƙasar Allah yalwa gare ta, tana da faɗi, duk inda za ku bauta ma Allah. Kaga wannan shi ke nuna mana cewa mu yi riko da al'akhdhu bil asbab. Yana ɗaya daga cikin abin da musulunci ya mana umarni da shi, riko da dalili, riko da sababi. In wani abu ya same ka, in wani jarrabawa ta same ka, wani abu na rashin jin daɗi, wata musifa, wata annoba, wani abu mai sosarai ya same ka, ka mai da al'amari ga Allah. Insha Allah Allah zai kama ka doki. Abubuwan da mun ka yawaita faɗi lokacin da Allah madaukin sarki ya jarabce mu da abu ne mai so su zuciya.
Kowa ya san abu ne mai so su zuciya, wanda abu ne wanda har yanzu zukatanmu ba su yi da warkewa ba dangane da wannan illa da wannan abubuwa da aka yi. Amma Allah madaukin sarki ya canza mu da abin da shi ne mafi alkhairi, kuma abin da muka dogara da shi shine Allah madaukin sarki. Dama mun ce qaddara Allahu wa ma sha'a fa'ala, qaddara Allahu wa ma sha'a fa'ala. Abinda Allah madaukakin sarki ya kaddara, abinda Allah ya so, abinda Allah ya hukunta shi ke zartuwa, ba abinda mu muke so ba. To sai Allah ya kawo maka canji. Duk da akwai waɗanda ‘yan adawa da maƙiya ba haka sun kaso ba, an gane ko? ‘Yan adawa da maƙiya da ‘yan bidi'a da ma waɗanda ake tare da su munafukan ahlus sunna, waɗanda wasu ba haka sun kaso ba, amma kuma za su ganin abubuwan da zai bakanta musu da rai. Qul mutu bi ghaizikum. Saboda shi ɗan adam da kuke gani yana ɗauke da makirci, da makircin da ma inda baka tsammani sai makirci shi bayyana. Shi yasa akwai wani sharri da wani kutun gwila da wani munafuci da ɗan adam da zai yi kai hatta sai shi ɗan ya tsaya yana kallon shi saboda makircin ɗan adam. Shi yasa wani mawaƙi ke cewa ɗan adam mai wuyan gane hali, za ka gansa yana kuka amma zuciyar shi murna ce. Za ka gan shi yana kuka yana jajanta ma, amma cikin zuciyar shi farin ciki ne. Balma wani za ka ga idanuwansa suna zubar da kwalla saboda makirci, amma zuciyar shi murna take yi. Na samu wani ɗan uwa da ya kira ni, ya yi mini, ya kira ni yana jajanta mini abubuwan da sun ka faru. Na ce mishi ai wannan abun mu alkhairi muka ɗauke shi, duk da abu ne wanda bai da daɗi, abu ne wanda inda aka saba da'awa, aka saba karantarwa, inda al'umma ke amfanuwa, bai kamata a yi haka ba. Yana jajantawa. Na ce mishi alkhairi ne, abin da Allah ya zartar ba za mu iya kwabace mishi ba. Duk abin da Allah ya kaddara mu muna rungumarsa, mun yi imani da kaddarar Allah. Yana jajantawa, yana nuna bakin cikin shi. Sai gashi aka turo mini wani vocal in shi. Idan kuka ji maganganun da yake faɗi, wallahi sai ka ce lalle ɗan adam maciyaci ne. Wani in ka ji maganganun da yake faɗi, yana murna, yana jin daɗi, yana nuna farin cikin shi ga abun da ya faru. To kai ina za ka? Ɗakin Allah, ɗakin da ake bautar Allah, ɗakin kowa, ka zo ka yi ibada inda kake so, inda ran kake so, ka tahiya ka. Wataƙila inda gidana ne aka washe, wataƙila in kana da raunannen imani, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. In wani gidana ne an ka washe, in kana da raunannen imani ko shi ko ka yi murna. Amma wanga gida gidan kowa ne, kowa ibada yake, ɗaki ne na Allah. Amma ka zo kana farin ciki kana murna wai, amma kuma in ka haɗu da mutum zai nuna maka bacin ransa. Wallahi shi yasa Allah madaukin sarki ya kira da ranar tashin kiyama da yawma tubula sara'ir. Wani da kake ganin sa yana nuna damuwarsa, wani da kake ganin sa baka san abin da ya koyi cikin zuciyarsa. Dan adam kenan, zai nuna maka farin ciki amma zuciyarsa tana bakin ciki. Wani zai nuna maka damuwa da bakin ciki amma zuciyarsa farin ciki ce. To mu da'awar mu bayyana take, shi yasa mu da'awar mu bayyana take. Shi yasa duk inda muke da'awa zaka ga zamu zo mu sa lasifika, zamu zo mu yi shi online and direct. Duk abin da muke wani, in ka ga wani abu da an ka faɗi ba daidai ba, ka zo ka kalubalance mu, ka zo ka kawo mana abin da muka faɗi ba daidai ba. Babu wani kunu-kunu, an gane ko? Kuma wannan alkhairi ne, tunda mun ga wasu abubuwa na alkhairi, irin waɗannan abubuwa suke bayyanar da mutumin da kake da mu'amala kyaukyawa da shi da mutumin da kake da mu'amala wanda ke minahiki. Dan wasu abubuwa in ba sa faruwa ba ka gane minahikin mutum, an gane ko? Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam, hatta mutanen da ke kewaye da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai da Annabi yake cewa akwai munafukai tare da shi.
Sai ce la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum. Allah da kansa ya ce kai baka san su ba, mu mun ka san su. Annabi ma bai san su ba. To da'awar mu mu bayyana take, ba ma ɓoye ta. Duk inda muka zo, abinda muka karanta za mu bayyana shi, abinda muka sani za mu bayyana shi. Inda ka ga mun kuskure, ka zo ka kalubalance mu. Ka san inda muke, ka san gidajenmu, ka san majalisinmu, ka zo ka kalubalance mu, kuma ƙofa buɗe take. Amma za ka iske hatta mutanen da ke da intisabi, masu danganta kansu da sunna, akwai munafukai cikinsu, akwai munafukai. Allah ka kare mu. Sai dai mutum ya mutu da munafuci ne. Kuma wannan abin da muka riƙa kansa kenan, wa ufawwidu amri ila Allah, mun miƙa al'amarin mu zuwa ga Allah. Inna Allah basirun bil ibad. Allah madaukakin sarki shine mai gani wanda yake ga bayansa. Abubuwa sun ta faruwa waɗanda wani bi muna ma mutane bayani dan su sani. Akwai mutanen da sun kai ta kiran mu na ga wurare a zo a kafa da'awa, ga masallacin na yi, ga wurin da'awa, a zo a ci gaba da da'awa. Masallaci, mu dama masallaci ba wai buƙatar mu ce masallaci ba, wanda na sha faɗa muna ba buƙatar mu ce masallaci ba. Ni kanka yana masallacin nan da ni sha badawa na juma'a, Allah ne san iyakarsu. In kira ɗalibi in ce ya zo ga masallacin juma'a wane ya gina, ka zo ka jagorance shi. Mu damu mu ba masallacin juma'a ba ne ba, damu mu makarantar da al'umma, makarantar da su sunna, mu nuna musu ga tafarki na salafus salih, mu nuna musu ga abin da annabi ya karanta da al'umma, ga abin da musulunci ke karantarwa. Wannan shine damuwar mu. Amma za ka ji mutum ya kira ka, wani zo ga masallaci, wani zo ga masallaci a ci gaba da da'awa. Mu masallaci bai sha mu da kai ba, an gane ko? Wurin da'awa shine abin da ya sha mu da kai, inda za mu karantar da matasa, inda za mu nuna musu abin da musulunci ke kira kansa. Wani za ka ga zai kira ka ya ce ma ka taho ga wuri, mu kuma ba mu amsa wurin ka, galibi sai mun yi yarjejeniya, an gane ko? Saboda kan mutum wata rana bayani shi taho kan yan gidanku ko uwayenka ko kai kanka, dai ma za ka zo ka ce a baka wurinka a tashi dan nan. To dole sai mun yarjejeniya da kai, sai mun yarjejeniya da kai rubuce kayyade, saboda ita da'awa ta musulunci ba ta bar kowa ba. Har malam mai karatu wata rana sai ya kawo aya da za ta hawa ne, balle kai mai saurari. Kenan ba wai ba da wuri ba shine, a'a, shin ka yi hankurin gwagwarmayar mu, ka yi hankurin da'awar mu ne, shine mahallin shayi. To duk abin da ya samu bawa ya maida al'amarinsa ga Allah, Allah zai kawo mutum nasara. Amma wannan abun alkhairi ya zamanto. Akwai abubuwan da kamar da in ba ɗaliban makaranta ba su abubuwan da ke faruwa ba, amma akwai abubuwa na ƙasa na alkhairi wanda in wani aka faɗa mai shi, irin masu farin cikin nan, na tabbatar da sai ya yi sati bai kwana ba. Kuma wata rana za mu faɗin su, za mu kunna bom ɗin, in ya so mai mutuwa shi mutu, lokaci muke jira. Amma akwai alkhairai masu yawa waɗanda in an yi haƙuri, insha Allah za a cimma nasara. Duk da cewa abu ne da ke da sosa rai, abu ne na damuwa, abu ne mai bakanta rai, amma qaddara Allah wa ma sha'a fa'al. To wannan da Allah ke ba mu labarin sa, wannan bawan Allah nagartacce daga cikin mutanen Fir'auna, kaga lokacin da ya shiga cikin wannan jarrabawa, me yake cewa? Wa ufawwidu amri ila Allah. Sai ya saransa ga kwaɗayinsa ga rahmar Allah, yace ina mai da al'amurra na ga Allah madaukakin sarki. Sai ce inna Allah basirun, kuma Allah yana ganin abin da ke faruwa ga bayansa. Ba sai ma Allah bayani ba. Haka mu ma Allah na ganin abin da ke faruwa da mu, da makirai da munafukai waɗanda sun kai abin da sun kai, sai dai ku mutu. Malai ke cewa fa waqahu Allahu sayyi'ati ma makaru, sai Allah madaukin sarki ya tsare shi. Haka mu ma sai Allah madaukin sarki ya tsare mu dangane da munanan abin da suka so su kulla. Wani bawa Allah ya kira ne yake cewa malam, hukumomin nan ya kamata a caccake su, ya kamata a yi musu huɗu ba mai zaman kansu. Nace kaji sabon shiga, bai jima da shiga da'awar wataƙila. Mu ba manhajinmu ba ne wannan, addu'a muke musu, Allah madaukin sarki ya kuɓutar da su, ya saka musu da alkhairi. Inda sun sani da ba za su yi abin da suka yi. Abinda lokacin da aka yi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya tayi Ta'ifa, Lokacin da mutanen Ta'if suka zo suka yi yunkurin halaka shi, suka yi yunkurin yi masa ta'annati, suka yi yunkurin kakkalle masa haƙori, har suka zo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam jini. Da aka turo mala'ika ya zo dan a tambayi izinin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa a kashe waɗannan mutanen, a ƙona garinsu, a ɗaga garinsu sama, a cike shi, a biyo su da duwatsuna na azaba. Fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim. Allah madaukin sarki ya daidaita su wajen azaba, duk ya kashe su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la, ai waɗannan mutanen ba su san ni annabi ne ba, inda sun san ni annabi ne ba za su mini abin da suka mini ba. Annabi sai ya daga hannu yake cewa Allahumma hadi qaumi, ya Allah ka shirye da mutane na, ba su san ni annabi ne ba. Kaga da Allah ya shirye da su, sai ga dukkanin mutanen garin suka zo suka musulunta, wanda Abu Huraira da uwaye shi duk waɗannan ƴan mutanen ƴan Taifa ne. Da an kashe su da ba za ka taɓa samun Abu Huraira ba, da ba za ka taɓa ji an ce ana wani Abi Huraira ta ba, irin hadisan da ya rawaito muna. Kaga addu'a Annabi shi kadai alkhairin da ya kawo mana, bale al'umma garin gaba ɗaya. To kaga su ma inda sun sa alkhairin da a ciki ba za su yi ba. To addu'a da muke musu, Allah madaukin sarki ya shirye da su.
Amin.
Wani abu shi sake faruwa kuma a zo a fara dariya. An gane ko? Yana a zo a caccake su, ya yi musu abin da za a yi musu. Wani abu shi zo shi faru kuma a zo a fara dariya. To mu ba da'awar ba ga kai ake yin ta ba, ana yin ta ne ala basira. Allah ka kare mu. Malik ya cewa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam annahu qala. Kaga hadisin mu na farko ma sai zo daga Abu Hurairah.
Allahu Akbar.
Malam yake cewa hadisi na farko, hadisi daga Abu Huraira, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare shi. Yake cewa an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, yake cewa daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki da kansa yake cewa qala Allah azza wa jalla ana inda dhanni abdi bi. Allah, wannan hadisi wani hadisi ake kiransa? Hadisul qudus. Magana ce ta Allah, amma daga harshen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya sha bamban da sauran hadisi. Yake cewa Allah da kansa yana cewa, shine ma'anar ana inda dhanni abdi bi. Allah yake cewa ni ina inda bawana yake zatona, ina inda bawana yake zatona, yake tsammani na, ina nan inda bawana yake zatona. Wa ana ma'ahu haythu yadhkuruni, kuma ni ina tare da shi lokacin da ya ambace ni, lokacin da ya tuna ni, lokacin da ya ambace ni. Wannan jumla tana nuna mana cewa musamman inda Allah ke cewa wa ana inda dhanni abdi bi, ni ina inda bawana yake zatona. Me yake so ya nuna mana? Mu kyautata zato wa Allah, kyaukyawan zato. In ka yi ma Allah mummunan zato, to za ka samu mummunan zato kenan. Saboda munana zato ga Allah menene? Saba ma Allah ne. In ka munana zato ga Allah, ka saba ma Ubangiji. Shi yasa sai ka samu mummunan zato, sai ka samu mummunan abin da ka zata ma Allah. In ka yi ma Allah mummunan zaton cewa Allah mai hukuba ne, Allah mai azaba ne, Allah mai kawo talauci ne, Allah mai kawo yunwa ne, Allah mai kawo cutoci ne, to za ka ta haɗuwa da waɗannan abubuwa. Saboda ka muna na Allah zato. Sannan kuma wannan mummunan zaton da kake yi laifi ne ka yi ma Allah madaukin sarki, ka saba ma Ubangiji. Amma in ka kyautata zato ga Allah, to za ka ganin kyaukyawan zaton nan da ka yi ma Allah. Sai ki cewa ana ma'ahu haythu yadhkuru, kuma ina tare da bawa lokacin da ya tuna ni. Duk lokacin da kake tuna Allah, lokacin da kake tare da Allah, Allah shi ma yana tare da kai. Yana tare da kai da ilminsa, da hikimarsa, da buwayarsa. Ba wai ya zo ya kasance tare da kai wuri guda ba. Mafhum? Mala yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, sai Allah ya ci gaba da cewa wallahi lallahu afrahu bi tawbati abdihi min ahadikum yajidu dalatahu bil falati. Allah yake cewa wallahi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa sai da ya rantse da Allah ce lallahu afrahu bi tawbati abdihi, Allah shine mafi farin ciki sama da bawansa, min ahadikum, sama da bawansa wanda ɗayan ɗayanku yajidu dallatahu, Bil falati, wanda ya haɗu da ma'ana abun hawansa da ya ɓace a cikin tsakiyar dashi. Ma'ana Allah shine mafi farin ciki ga bawansa wanda ya tuba sama da ɗayanku wanda dabbarsa ta ɓace a tsakiyar daji kuma sai ya haɗu da ita. Yadda zai jin farin cikin ganin wannan dabbar, to Allah shine mafi farin cikin tuban bawa yayin da ya tuba cikin laifin da yake yi. Wannan yana nuna mana kwaɗayi ka sa rai da Allah maɗaukin sarki mai rahama ne, mai jin kai ne, mai tausayi ne ga bayansa. Irin waɗannan misalce-misalcen wani bi galibi ba ma ganin tasirinsu, ba ma fahimtar su, ba ma sanin ƙimar su sai irin wanda ya haɗu da irin wannan jarabawa. An gane ko? An gane. Ka ɗauka mutum ne yake da moto, ya kai tsakiyar daji, ya ta yi ƙauye, kurum sai samu matsala, moton shi ya lalace. Yau wanga, yau wanga, ba gari baya, ba ko kuka tsuntsaye bale kuka mutane. An gane ko? Yana ta wange-wange, kurum cikin ikon Allah yana bugawa sai moto ya tashi. Yaya zai shi? To wannan farin ciki misali ne ala sabilin misal. To Allah ya fi farin ciki sama da irin haka. To annabi nan ya ba mu misali ne ga matafiya cikin daji. Mutumin da ya kama dabbarsa yana tafiya cikin balaguro, tafiya ta raƙumi ko tafiya ta saman doki, ya ta yi tsakiyar daji sai ya nemi abun hawansa ya rasa. Ba gari sama, ba gari ƙasa, kudu, arewa, babu gari. Ya shiga cikin halin kakanikayi, balma yana tsammanin mutuwa ta tabbata gare shi. Yana wangawa kurum sai ga abun hawan shi. To shine annabi ce yadda wannan bawan zai farin ciki, to Allah ya yi farin ciki sama da irin wannan farin cikin da bawan zai yi yayin da bawa ya yi laihi ya tuba koma ga Allah. Allah ghafurur rahim. Allah na farin ciki da bawan da ya tuba, ya yi laihi ya tuba ya koma gare shi. To shine nan sai aka takaita mana misalin. In ba ku manta ba, mun karanta hadisi baya wanda irin wannan misalin sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu shi wadih tun daga farkon sa har ƙarshen sa. Amma a wannan wuri sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa wallahi, ya ce ina rantsuwa da Allah, lallahu afrahu bi taubati abdihi, Allah shine mafi farin ciki tuban bawansa, min ahadikum, sama da ɗayanku, yajidu dallatahu bil falati, wanda ya tsinci abun hawansa a tsakiyar dashi. Ma'ana abun hawansa ya bace masa, kurum sai ya gane shi. To Allah ya tuba sama da haka. Sai ya ci gaba da cewa Allah da kansa yake faɗa, yake cewa wa man taqarraba ilayya shibran taqarrabtu ilayhi dhira'an. Duk wanda ya kusanto ni shibran, kamu ɗaya kinan, kamu ɗaya, taqarrabtu ilayhi zira'an, ni kuma zan kusanto shi zira'i ɗaya. Me ake nufi da shibran? Shibran ma ma'anahu ne mun yi shi baya. Ɗani haka kenan, kamu ɗai, yawwa, shi ake nufi da shi, mun yi shi baya kenan. Shi yasa kaga kowa an fahimci da yake ba mu jima ba hadisin da muka karanta a wancan tsohon masallaci. Shine wannan wuri kenan haka. An gane ko? Kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah yake cewa duk wanda ya kusanto ni da shibr haka tsani ɗaya, to shi kuma Allah madaukin sarki zai kusanto shi zira'i ɗaya. Yaya zira'i yake? Tsawon hannu kenan, daga nan zuwa nan, shi ake nufi da zira'i. Kenan wannan yana nuna mana cewa in ka kusanto Allah kaɗan, ma'ana da ibada, da zikiri, da nafilfili, da yawan azumin nafila, to shi Allah zai kusanto ka sama da irin kusanto da kai masa. Nan misali ne Allah yake badawa da irin yadda yake kwaɗayin rahama shi ga bayansa. In ka kusanto Allah da minti 1, to shi Allah zai kusanto ka da minti 10. Misali kenan yadda za mu gane. To shi ne nan yake cewa man taqarraba ilayya shibran, wanda ya kusanto ni da ɗani ɗaya, taqarrabtu ilayhi dira, ni zan kusanto shi da zira'i ɗaya. Wa man taqarraba ilayya dhira'an, Allah yake cewa wanda ya kusanto ni zira'i ɗaya, taqarrabtu ilayhi ba'an, ni kuma zan kusanto shi ba'an. Ma ma'ana kenan gaba ɗaya haka kenan. In ka kusanto Allah da zira'i ɗaya, to shi Allah zai kusanto ka gaba gaba ɗaya. Ya ka ce gaba ɗaya ba duka ba, kenan gaba amma guda.
A yi dalla-dalla. Ka san Hausawa mu Hausa mu ya gari ta ko? To da an ce gaba ɗaya yana ɗaukar ma'ana biyu. Ya an ce gaba ɗaya, ina cewa ku tattaro mini littafan nan gaba ɗaya, kenan ku tattaro mini littafan nan duka. Ya an ce gaba, mun ka ce wanga shine gaba ko? To kuma ɗaya kenan irin wanga. Hausa ce tana da wahala. Eh, tana da wahala, kuma tana da kalmomi waɗanda suke da kama da juna. Eh, kama da juna. Sai ka samu har Hausa ita kankanta ana buƙatar a koye ta, a san menene, a san lugatta, a iya bi ma'ana fayyace ta, a iya yin ta dalla-dalla, daki-daki, tsani-tsani. Sai yake cewa wa idza aqbala ilayya yamshi, idan bawana ya fuskance ni yana mai tafiya, aqbaltu ilaihi uharwilu, ni kuma zan fuskance shi ina mai sassarfa. Idan bawana ya kusanto ni yana mai tafiya, Allah yake cewa ni kuma zan fuskance shi ina mai sassarfa, ina mai sassaka, ko ina mai gaugawa. Duka abu guda ne. Maliki ta muttafaqun alai. Wannan hadisi a hadisin da Imam Bukhari haka Imam Muslim suka fitar da wannan hadisi. Hadisi ne wanda ingantacce, babu tantama kansa, bai da kura ko misqala zarra. To dangantakar wannan hadisi da babinmu, abu na farko, dangantakarsa da babinmu, babi na magana kan falalar sa rai ga rahamar Allah. Sai abu na farko sai ke ce muna Allah yana cewa ina nan inda bawa na yake zatona. To me ya kamata mu yi? Shine mu kyautata zato ga Allah madaukin sarki, mu kyautata zato gare shi. Kenan inda ka zaci Allah nan za ka samu shi. In ka zaci Allah mai azaba ne, to za ka same shi mai tsananin azaba. In ka zaci Allah mai rahama ne, mai jin kai, haka kuma za ka same shi mai jin kan ne ko mai rahama. Shi ya samu kyautata zato ga Allah madaukin sarki. Ba ma Allah ba, hatta mutane yan wanka kyautata musu zato. Hatta mutane, an tazunna bin nasi khaira. Mutane ma yan uwanka, ba Allah ba kadai, ka kyautata mu mutane zato. Duk wani kutumbula da wani zai ka maka na wani, duk wani makirci da wani sharri da wani zai ka maka na wani, to kakka sake ka muna na zato ga wannan mutumin da aka kama maka makircinsa ko sharrinsa ko wani laifinsa. Ka kyautata mata zato, ka nuni da cewa wannan kutungwila ce, wannan sharri ne na ɗan adam. An gane ko? Tunda ka san yanzu ba abin da ke tasiri, ba abin da ke yawan yaɗuwa illa sharrace sharrace, illa sharrace sharrace cikin mutane. Wanga shi laƙa mawa da sharri, wanga shi ɗauko sharri shi faɗa mawa ne, wanga shi ɗauko wanga sharri shi faɗa mawa ne. Kuma wallahi babu kamar malamai, babu kamar malamai. Ka san kowa kansa ya sani, da kuma kowa sha'anin da ya sha mai shi ya sani. Yanzu ba wanda kake samu da sharri da ƙazahi da minahici kamar malamai. Wani wallahi in ka gan shi sai ka ce Qur'ani ke gudu tare da shi, wani in ka gan shi sai ka ce tare da hadisi kike kwana, wani in ka gan shi, amma wallahi in ya kulla maka wani makirci da sharri saboda tsananin hasada da makirci na malamai, wallahi sai kayi zaton cewa wannan mutumin wuta za ka tsaya da shi, amma kuma ƙarya yake, sharri ce da hasada da ke tsakanin mutane. Domin babu waɗanda yanzu sun kahi kowa tsananin hasada, babu wallahi kamar malamai. Ni dai ɓangaren da na sani kenan yanzu babu kamar su. In wani ya zo ya faɗa ma wani sharrin wani, kuma malaman da malaman wasu wasu ka san ce ƙwarya ta ga ƙwarya. In kaga malami na hasada wani, to babu wani wanda yake hasada shi kamar malami dan washi. Yanzu wace hanya zai bi ya ƙulla mai sharrin da zai bata masa suna? Wace hanya zai bi yayi sharrin da zai sunansa ko haskensa ya dasa shi? Ka kai mamaki an ce malami. Ku karanta tarihin Imam Bukhari alaihi rahmatullahi. Akwai malaminsa wanda shi ya karantar da Imam Bukhari, yana ɗaya daga cikin waɗanda sun ka ƙulla ma Imam Bukhari sharri, har aka ɗaura Bukhari, haka yi yunƙurin kashe Imam Bukhari, haka kori Imam Bukhari daga garin da yake.
Wanda ya shige gaba wajen ƙulla masa sharri malamin sa, malamin Imam Bukhari, wanga mai Sahihul Bukhari, wanga mai Al-Adabul Mufrad, malamin sa ne, shi karantar da shi. Amma saboda ɗaukaka da ya ga Allah madaukakin sarki na ba Imam Bukhari haskensa, shi yana ganin kamar zai dusa shi. Yanzu wace makirci zai yi? Yanzu sai shige cikin mutanen gari an ka kulla ma Imam Bukhari sharri saboda hasada. To dan yanzu tsammanin kaga wani malami ya kulla wani malami abu mamaki ne. Ka karanta tarihin malamai kaga ikon Allah. Suna ɗaya daga cikin waɗanda suke sharri da suke naɗa mai junansu hasada, babu kamar malamai. Kuma kamar yadda Shaykhul Islam yake cewa, mutane da yawa sukan yi yunƙurin ƙulla mana sharri, sai wannan sharri ya zama ɗaukaka gare mu. So da yawa wani yana ƙoƙarin ƙulla maka sharri, sai kuma wannan sharrin da ke so ya ƙulla ma sai ya yi ni, sai ya zama to sanadin ɗaukakarka. Galibi haka ne, duk wanda aka yi ƙoƙarin ƙulla masa sharri ya maida al'amarinsa ga Allah, abin da dai ba a so kakkai abun, ko abin da ake tuhuma ba haka nan ne ba, to sai wannan abin ya zama to mi ɗaukaka gare ka. Da haka wala na khafu laumata la'im. Duk wani mai kulla maka sharri ka samu damuwa, ka riƙe gaskiya, ka tai da gaskiyarka, ka ci gaba da gaskiyarka. Allah madaukin sarki zai sa wannan gaskiya ta zama to ɗaukaka gare ka. To kaga ka kyautata zato ga Allah, kuma sannan mutane ma ka kyautata musu zato. Inda ka zaci Allah nan za ka samu Allah. In ka muna zato gare sa, to za ka samu mummunan sakamako. In ka muna, za ka samu kyaukyawan sakamako. In ka kyautata sakamako, ka kyautata zato ga Allah, za ka samu. Kenan nan kenan kaga fadlur raja'i, falalar sa kyaukyawan tsammani ga Allah madaukakin sarki, kwaɗayi ga rahamar Allah. Sai kuma yake nuna mana rahamar Allah. In mun kusanci Allah kaɗan, Allah na kusanto mu. In muka yi ma Allah madaukakin sarki ibada wanda ya kamata a ba mu lada 10, to sai Allah ya ba mu lada 100, har ma ya limka mana sama da 100. Shine sai Allah ya kusanto ka da zira'i. In ka kusance shi da kamu ɗai, shi kuma sai kusanto ka da zira'i. In ka kusance shi da zira'i, sai kusanto ka gaba guda. In ka kusance shi kana mai tahiya, shi kuma sai ya taho yana mai sassaka ko yana gaugawa. Ma'ana in ka yi aikin lada ɗai, sai Allah shi baka lada 100 ila adhafin kathira. Allah ma zai limka ma sama da dare. Malai yake cewa wa hadha lafzu ihda riwayati Muslimi, wannan lafazi ne na ɗaya daga cikin ruwaya ta al-Imam Muslim. Wa taqaddama sharhuhu fil bab qablahu. Malai yake cewa cikakken bayani ya gabata a cikin babin da ya gabata. Mun yi magana a cikin babin da ya gabata na wannan hadisi. Malai yake cewa warwiya fi sahihaini, an rawaito fi sahihaini a cikin Bukhari da Muslim. Allah na cewa wa ana ma'ahu haythu yadhkuruni, ni ina tare da ni a lokacin da hina ne na ni ina tare da shi hina yadhkuruni, yayin da ya ambace ni. Ina tare da Allah, Allah yana tare da bawa yayin da ka ambaci Ubangiji, Allah zai kasance tare da kai. Bin nuni, malai ce ana karanta shi da nunu. Wa fi hadhihi ruwaya, amma a cikin wannan ruwaya sai zo haythu bitha'i, sai zo haythu tare da sa'un. Malaki cewa wakilahu ma sahihun, malaki cewa dukkanin su waɗannan ruwayoyi ne ingantattu, babu matsala kansu. Ko ka karanta shi bin nun ko ka karanta shi bitha'i, kina haythu ko ka ce haythu yayin da ya ambace ni, ko ka karanta shi bin nuni, kenan sai zama to hina yadhkuruni, yayin da ya ambace ni. Wa an Jabir bin Abdullah radiyallahu anhuma, hadithina biyu cikin wannan babi, mala yake cewa hadisi daga Jabir dan Abdullah, yarda Allah ta kara tabbata a gare su da shi da mahaifinsa, yake cewa annahu sami'a annabiyya sallallahu alaihi wa sallama, yake cewa na ji yaji annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qabla mautihi bi thalathati ayyamin yaqulu, na ji annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa gabanin annabi ya bar duniya da kwana 3, yana cewa, Jabir yana mai ba da labarin cewa ya ji annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗi wannan magana kwana 3 kayan annabi ya bar duniya sallallahu alaihi wasallam. Annabi yake cewa la yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanna billahi azza wa jalla. Kada ɗayanku ya mutu, kada ɗayanku ya bari ya mutu face yana kyautata wa Allah madaukin sarki zato. Kada ka bari mutuwa ta same ka Face kana mai kyautata zato ga Allah. Lokacin da mutuwa ta zo ma, ko lokacin da ka kwanta a rashin lahiya, ko lokacin da ka ga alamun mutuwa suna gab gare ka, to ka kyautata ma Allah zato, ka ta kyautata zaton cewa aljanna zani insha Allah, aljanna zani insha Allah, zan samu mala'ikun rahama su zo su yi mini tambayoyi, zan samu ya amsa tambayoyi na, zan tsallake siradi, alhamdulillah. Ka kyautata zato ga Allah. Shine Annabi ya mana kashedi, ya ce la yamutanna ahadukum, kada ɗayanku ya bari ya mutu, kada ya bari ya mutu, kada ka bari ka mutu. Kana kusan mutuwa, kana zaton, kana ta tsammanin wata Allah zai kai ni, na yi kaza, na yi kaza, wuta ni, to sai ka yi can can ka yi tunda ka muna nama. Saboda wai kun san ma'anar abun, shi muna na zato ga Allah laihi ne. Kun gani? Muna na zato ga Allah laihi ne. Shi karan kansa ka muna nama Allah zato laihi ne, ka saba ma Allah. Kamar wai sata ce ko zina misali, Allah ya hana, sai ka tai kai kaimi ka yi sabo. To haka Allah ya ce kan mummunan na mai zato, kai kuma sai kan muna na mai zato. An gane ko? To ka saba ma Allah. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yamutanna ahadukum, kada ɗayan ku ya mutu, ma'ana kada ɗayan ku ya bari mutuwa ta same shi, illa wa huwa yuhsinu dhanna billahi azza wa jalla, face sai yana mai kyautata ma Allah zato. Kurum ka kyautata ma Allah zato, Allah mai gafara ne. Allah ya ce mana ai shi mai gafara ne mai jin kai. Sai ka ce kurum aljanna kai, kurum kurum aljanna zaka. Lokacin da ka ga mutuwa tana gab za ta same ka, sai ka kyautata ma Allah madaukakin sarki zato. Amma kuma shi kyautata ma Allah zato, kyautata ma Allah zato ba ana nufin kuma mutum ya taɓa na bai ta taɓar gazarsa. An gane ko? Sai ya kyautata ma Allah zato. Wannan kyautata wa zato da ake nufi, labudda an yakuna mabniyun anil amal. Mafhum? Ta zamanto an gina ta tare da aikin ƙwarai, al'amalu salih. An gane ko? Kyautata ma zato Allah madaukin sarki cewa aljanna Allah zai kai na lokacin da mutuwa ta zo ma, kuma a zamanto cewa an gina wannan kyautata zaton da aiki. Kan mutum ya taɓanna ta yi, ba ruwan shi da sallah, ba ruwan shi da zuwa makaranta, ba ruwan shi da ayyukan alkhairi, ba ruwan shi da sadaka, ba ruwan shi da sada zumunci, ba ruwan shi da nafilfili, kurum sai ya ce ai inna Allaha ghafurur rahim. Mutum ya ta abubuwan da ya ga dama, sai ya kyautata ma Allah, wannan ba zai tsiratar da kai ba. An gane ko? Dole sai mutum ya tashi, dole sai ka zabura. Allah mai gafara ne mai jin kai, amma akwai abin da ake kira dole sai mutum ya yi riko da sababi, sai mutum ya yi riko da sababi. Allah mai yin yadda ya so ne. Allah na da ikon kurum yadda an ka sabko da ruwa shekaran jiya, ratatatata, ta ganin yan shika goma goma, ratatatata, tana ta sabkewa, ai ta kwashewa, ko dolar ko iyakancin abin nan, dolar na ta waduwa daga sama. Allah yana da ikon haka, amma Allah bai yin haka nan. An gane ko? Dole sai ka tashi, ka ji jiki, sai ka ta gwagwarmaya, sai ka ta haƙuri kuma da gwagwarmaya. Wanga shi faɗa ma bakan magana, yau ka tai ka rasa, yau kai ka hwaɗi, yau ka zo ka babu, yau babu ko kuɗin sa essence, babu kaza, babu kaza. To dole sai ka ta haƙuri, sai ka kama riko da dalili da sababi. Allah na da ikon kurum kana tashi da sahi, kurum ka ji Sahihul Bukhari cikin kanka, ka ji Sunanun Nasa'i cikin kanka, Tirmizi cikin kanka, kutubu sita kenan duka ka ji suka harrace su. Allah na da ikon haka, amma Allah bai yi haka ba. Hatta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai da Allah yake ce mishi iqra, ikaratu, ikaratu. Annabi ce ma ana bi qari, ni ba mai iya karatu ne, ba iya karatu ba. Mala'ika ya damki Annabi ya mace shi, an ka koya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam karatu tare da wahala. Kaga inda ana samu wanda zai samu karatu zube da wane ne sallallahu alaihi wasallam, amma Annabi sai da an ka koya mai, sai da an ka karantar da shi, sai da an ka gwada mishi ga abin da zaka cewa, ga inda zaka karantawa, ga abin, sai dai Allah ya sauƙaƙe masa saboda ƙoƙarin Annabi da Allah ya bashi fahimta kuma. To kaga wannan kalubalen masu zuwa su baka magani su ce wai ga maganin waɗannan bokayen nan masu yawo da bread suna yawo, ga maganin ilimi, ga maganin ilimi. Akwai abubuwa za mu zo mu karanta, abubuwan da ke sa ka samu karatu, abubuwan da zai sa ka samu ilimi, sai da ƙoƙari da nacewa da dagewa da zuwa makaranta da kuma ƙwaƙwalwa. Ba a samun ilimi da kwanci, ba abu ne wanda ake gado ba, sai an tashi.
To Allah na iko yayi komi, amma Allah sai ya sanya komi na da dalili. Lokacin da Maryam alaiha salam ta aihi Annabi Isa alaihi salam, tana cikin kwance cikin jini na aihuwa, tana buƙatar abinci da ruwan sha. Allah na da iko ya turo mala'ika kamar yadda ya turo mala'ika da ruhi ya samu wannan cikin Annabi Isa alaihi salam. Allah na da iko shi haka nan. Allah na da iko kurum sai ta ga ƙofofin ruwa, ta ga abinci ga nan gabanta an kamata. Ai lokacin an yi kamata abinci, tana cikin masallaci kwanci, tana cikin masallaci, kamar da Zakariya, Annabi Zakariya ke tambayata: "Anna laki hadha?" Mi tace? Qalat huwa min indillah, inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Da yaga abincin mamaki ya bashi mamaki, sai ce: "Ina kin ga samu wannan?" Sai ta ce: "Daga Allah, Allah ke kama shi daga aljanna." To kaga a wannan wuri da ta mahi buƙatar abincin da ta yi buƙatar ruwan shan, ba a kama su ba, sai Allah ce: "Wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhlati tusaqit alayki rutban janiya." Kaga dan nan sai Allah ce girgiza wannan itanyar dabino. Kaga Allah bai ce dabino tashi ta ko ba a kama, a'a, sai aka ce wai sai an sata ta yi wani dan aiki, ta yi abin da ake kira al-akhdhu bil asbab. Eh, sai ta yi riko da wani dalili. Ka a saba mutunci makwanci. An gane ci makwanci ko ka ba dalili. To nan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana nuna mana cewa kada ɗayan ku ya bari mutuwa ta same shi face yana kyautata zato ga Allah madaukin sarki. Shi yasa mu kyautata zato ga Allah, sai mu samu rahama, mu samu abin da mun ka kyautata ma Allah zatonsa, sai ka ga mun samu aljanna. Allah ka gafarta mana. Malam yake cewa hadisi na uku cikin wannan babi, wa an Anas radiyallahu anhu, hadisi daga Anas, yardar Allah ta tabbata a gare shi, qala, yake cewa Anas yake cewa: sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa, qala Allah ta'ala, Allah da kansa yana cewa, yau da hadisan duk hadisul qudusi ne, hadisi ne shi ma faɗa ce ta Allah madaukin sarki. Allah na cewa: ya ibn Adam, ya kai dan Adam. Allah na kira ga dan Adam, yake cewa: innaka ma da'awtani, yake cewa lalle kai ba za ka kira ni ba. Innaka ma da'awtani, lalle kai dan Adam ba za ka kira ni ba. Nan addawa ma'anarta ma'ana addu'a. Addawa nan ana nufin addu'a, sai dai ya zamanto du'a mas'ala ko du'a ibada. Nan addawa ana nufin addu'a ko kace kira. Kenan Allah yana cewa ya kai dan Adam, lalle kai ba za ka kira ni ba, wara jautani, sannan kuma ka maida al'amarinka gare ni. Kenan ka kyautata zato gare ni, ba za ka kira ni ba kuma sannan ka kyautata zato, ka maida al'amarinka gare ni. Sai Allah ya ce: gafartu laka ala ma kana minka wala ubali. Allah ce zan gafarta maka kan abin da kake tare da shi na laifuka, ban damu ba. Eh, Allah zai gafarta maka in dai ka kira Allah kuma kan maida al'amarinka ga Allah, kan nemi tuban Allah. Allah yake cewa gafartu laka ala ma kana minka wala ubali, zan gafarta maka abin da ke tare da kai na zunubai. Allah ce ban damu ba. Eh, ban damu ba. Allah ba kamar mutane ne ba. Dan Adam ne zaka bata ma rai yau, ka neme shi afuwa ya ce ya yahe ma. Can wata rana kuma wata takon saka ta sake dawowa da kai, sai ya baka labarin kamance wata rana ka mini kaza, ya tona ma abin nan, ya ma gori kan wannan yafiyar da ya ma. A sha Allah ce bai damu ba, bai damu ba. Shi yasa in kun ka lura, Allah madaukin sarki, lalle Allah shine Allah.
Kawai gaskiya.
Abubuwan da suke faruwa tsakanin mutane da mutane, mutum ne wanda za ka yi shekara 20 kana kyautata mai, kuna tare, kuna mu'amala mai kyawu da shi, wata rana sai a aikata kai mai kuskure. Yanzu duk wannan dubban kyautatawar da ka yi mai ba zai taba ganin su ba. Yanzu wannan kuskuren da ka yi mai shine zai ganin laifi, shine zai ɗauka. Abinda ya kawo mana annoba cikin duniya kenan. An gane ko? To ka diba Allah, shi in ka yi mai laifi ka tuba, farin ciki yake, kamar yadda ba mu labarin sama da wanda dabba su tabbace cikin daji ya gane ta. To.
To mu kuma yau in ka yi shekara miliyon kana yin mutum alkhairi, yau aka yi katari kai munana mai ko kai mai abun da ba daidai ba ko ka saba mai ko wani ganganci ka yi mai, to duk wancan alkhairin da ka yi mai ba zai gane shi ba. Yanzu wannan ƙwaya ɗai na laihin da ka yi mai ka saba mai, yanzu shi ne abin da zai rinka yawo da shi kai mai laihi. To wanda ma baka yi mai laihin ba zai iya kirkiro laihi kayi mai, to ina da kayi mai? Shi yasa kake ganin kullun sharri ke yaɗuwa cikin al'umma, kullun sharri. Kuma duk wani wanda ba annabi ba, har sahaba annabi sallallahu alaihi wasallam suna iya su laifi. Shi yasa abin da za mu ɗauka shine duk yadda muke tare da mutum, ko da ya muna abin da ba daidai ba, mu ɗauka ɗan adam ne zai iya yi, saboda baban shi yayi laihin. Allah ya ce mai wala taqraba hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalimin. Allah ya ce ma babanmu annabi Adam, kakka kusanci wannan itanya, za ka kasance daga cikin azzalumai. Sai wanda an ka wada mai. Amma me Allah ya ce? Fa waswasa, shedan ya zo ya samu su waswasi, fa akala minha, sai suka ci wannan itanya da shi da matarsa. To inda annabin Allah ma yayi haka, balle dan Adam. Kuma ya ishi mutum alfahari yau a ce kai ne kaza alkhairi, wani zana mana alkhairin wani, baka iya zana su. Amma ina wani ke laihi? Akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, sai aka wani biyar, shidda, in ya yi ƙoƙari bakwai, to an jiya sauran babu su. To alkhairai ha ba su girguwa su ko. To ya ishi mutum alfahari, kuma ana sa mutum mutumin kirki. Tunda Allah ya ce faman thaqulat mawazinuhu, ba na ce a saba ma Allah, amma duk lokacin da muke mu'amala da wani, babu dan adam ɗin da bai kuskure. Wani da zai zuwa shi faɗa ma wane yayi kaza, da ka binciki rayuwarsa, laifukan da yake aikatawa Allah ɗaya san su. Kuma da za ka binciki mutanen da yake mu'amala da su, za su faɗa ma laifuffuka da irin abun da yake aikatawa da ba su da kyau, Allah ɗaya sanya su. Amma kullum hujjanmu, kullum abin da muke bibitar juna, bibiyar juna, ina wane suke da laifi kaza, ina wane yayi kuskure kaza, ina wane ma bai yi ba. Allah ka kare mu. To Allah sai ya ce shi da a ce za ka kira ni kuma ka maida al'amarinka, ka kwaɗaitu da rahamata, Allah ya ce gafartu laka ala ma kana minka, zan gafarta maka duk abin da yake tare da kai na zunubai. Allah ya ce wala ubali. Allah ne da kansa yake faɗa, ya ce ban damu ban shi Ubangiji. Ya ce ya bani Adam, Allah da kansa yake cewa ya kai dan Adam, law balagat dhunubuka anana samai, da a ce wai zunubanka za su kai inda idanuwanka ke iya hangowa na girgishi. Anana sama ma'ana inda idanuwanka ke iya hangowa na sararin samaniya, inda giragizai suke, da a ce zunubanka za su kai haka. Sun mastaghfartani, sannan ka daga hannuwanka kan nemi gafarata. Allah ya ce gafartu laka, zan gafarta maka. Yabda Adam, Allah ya ce ya kai dan Adam, innaka law ataitani bi qurabil ardi khataya, ya kai dan Adam, da zaka zo mini da cikon kasa na zunubai na laifuka, sun malakitani la tushriku bi shay'a, sannan ka haɗu da ni, ma'ana ka zo gaban Allah ranar tashin kiyama baka yi shirka ga Allah ba. Allah ya ce la'ataituka bi qurabiha maghfiratan, ni kuma zan zo maka da cikon ƙasa na gafara. Da za ka zo ma Allah da cikon ƙasa na zunubai gabansa ranar tashin kiyama, a kai duk zunubai ne, amma da ka zo tashin kiyama aka bincika baka shirka, baka mu'amala da layu, ba laya cikin aljihunka balle cikin kes ɗinka na kuɗi, ba laya gidanka baka turbuɗe ba, baka aje cikin motanka ba ko cikin motarka, babu laya cikin aljihunka ko cikin kanka balle ga wuyanka, babu laya cikin matashinka, baka mu'amala da bokaye, inda bokaye baka mata can ba, hanyar da boka bi baka binta, matsafi dan bori duka baka mu'amala da su, kai ka dogara ga Allah. To duk laifukan da ka aikata ko da sun kai yawan cikon ƙasa, to sai ka haɗu da Allah, shi ma zai zo ma da gafara ta cikon ƙasa, sannan sai a koma zero zero. Kaga wannan yana nuna mana sa rai, falalar sa rai ga rahamar Allah, in dai baka shirka. Shi yasa wallahi shirka bala'i ce, shirka bala'i ce. Kuma shi yasa kaga malamai suna tadda jijiyoyin waya.
Lokacin da waɗannan bokaye suka kawo abubuwan da ake ta faɗi kwanan baya, tun ma kafin kwanan bayan ga mun kanka mun sha barazana. Lokacin da suka yi wata abuwa sun taimu da barazana, barazanar su ta ko ba ta banza, yanzu an sha mu da layiya. Na sha ganin layoyi cikin mota ta ko bisa mota ta. Lokacin da mun kai musu wani martani dan su gyara ne ko shi ba dan a tona asirin su ba, dan mutum ya tuba ga Allah ne, mutum ya san abin da yake laifi ne. To har sun dangana sun bari. To kaga da sun ka barin kuma yanzu suna ci gaba da yi. Duk da malamai sun ta maganganu da yawa, har waɗanda suke ganin laihin hukumomi da an ka ba su dama. To ba babin ba ne ba, amma Hausa sun ka ce jiki jiki magayi. Malaman sun fara komowa baya su ma yanzu. Ai ko gane ko? Sun fara komowa baya. Ko sai muku shari. Ku gane inda nan dosa ko? Malamai sun fara komowa baya. Ko a wace ta. Ba a wace ta, a bata cikin dosa. Ka sa Hausa suka ce jiki jiki magayi. Ɗan rakiya sun fara komowa. Saboda suka ce jiki magayi. Ai kun gane ne. Ka wani ya ce mun ce kaza. Kaza ana na zura mu da idanu. Ana ta ɗanɗana kuɗa. So abin da muke roƙo Allah ya kawo mana sauƙin lamuran da muke ciki. Allah ya kawo mana sauƙi. To saboda abin da ya sa malumai ke ta bayani, duk da akwai waɗanda suke munafukai, waɗanda in sun samu wuri, in sun samu wuri, to ɓannar da malami ke iya yi cikin al'umma ta yi ɓannar shedan, musamman malamin sunna. Shi yasa malami in ya lalace, wallahi annoba ne cikin ƙasa, kuma annoba ne cikin al'umma in malami ya lalace. Yanzu akwai wasu abubuwa da suke faruwa, malaman da ya kamata su yi magana kansu sun kame bakinsu, ba su yi, saboda makwaɗaita ne, makwaɗaita ne. Wani malami in kaji shina kukuwa baki, shina kunhon baki, shina wasu soke-soke, wuri bai samu ba, wuri bai samu ba. Yana samun wuri za ka ji kamar an shifka dusa. In layu ma za a kame zai halaka su. Amma da za ka ji shi, da lokacin za ka ga ana zargin malaman bid'a, ana cewa malaman bid'a su ne malaman gwamnati, malaman bid'a su ne malaman gwamnati, ba abin da suke barkata ma mutane, kullum suna tare da gwamnati, ga gaskiya ta ƙetowa, ga gaskiya ta bayyana, ga gaskiya ya kamata su faɗa ma gwamnatin sun ƙi hodi. To yanzu sai gwamnatin ta komo ta Ahlus sunna ko? Malaman sunna su ake mu'amala da su kusan 90%, kusan kaso 80 da goma sha da malaman sunna ake mu'amala. Da su ake mu'amala. To yanzu suna nan sun ci sun haye kujera. Duk abin da za a yi, maganar su da ya kamata a ce sun yi magana tir da irin waɗannan. Saboda malamin sunna duk abin da za ka zo wajen hukuma ka wadi abin da zai amfanar da addinin ka da kuma addinin al'umma, abin da zai kama mutane ci gaba da addinin. Amma wasu sai ka ji duk wanda suke yi matsayi ne suke buƙata. Wani in ka je yana cin mutuncin gwamnati ba mai matsayi ba. Wani in ka je yana cewa barai shi ma bai samu wuri ne ba, barai sun yi kaza. Wallahi haraka ta kuɗi, shi yasa duk wanda kaga ya shiga haraka ta kuɗi ko haraka ta shugabanci, duk abin da kaga yana yi na kuskure, mai addu'a Allah ya shirye shi. Wani kai baka sani ba da za a kai ka wannan wuri baka san irin tabargazar da za ka yi. Ko da malami ne, ko da malami ne. Bari in baku wani labari, wani dan uwa ne ke ba mu labari na a cikin Najeriya. Wani malami ne kullum zamanin shugaba Buhari, kullum wa'azinsa ministoci sun saci kuɗi, wani an bashi matsayi kaza ya taushe kuɗi ya ki aiki da an ka bashi kuɗi, wani an bashi matsayi, yana ta tsine ma shugabanni da ministoci da waɗanda aka ba matsayi, yana ta tsine musu albarka, yana ta ɓarai ne.
Wani malami ne ke bani labari wanda abin da ya tabbata yanzu labari sai kai ga hukuma, su shina yawan zargin su, yana yawan tsine musu albarka, malami ne. Yanzu sai suka turo ma wannan malami wasiƙa cewa ya zo a fadar gwamnati ana neman shi domin ya ba da shawarwari. Aka tura, aka ɗauko shi cikin jirgi, aka aje shi. Yanzu da aka aje shi, sai waɗanda sun ka aje shi sai suka tayi suka shi ta batun shi, ma'ana wata hikima ce su ma suke so su yi mai. Yanzu sai aka kira shi, aka ce ya shigo mota taxi ya zo a fadar shugaban ƙasa. Kasan suna da iko su tura duk motocin da suke so a ɗauko shi, amma wata gada ce sun kai mai. Yanzu ashe an kulla baki da wani ɗan taxi, shi kuma yana nan dama bakin aeroport, sai ya tare shi ya shigo wannan motar. Yanzu ɗan taxi da ya zo, sai aka ba ɗan taxi dama har ya shigo cikin fadar shugaban ƙasa. Yanzu yana zuwa bakin fadar shugaban ƙasa, akwai wani ma'aikaci da yake ɗaya daga cikin ma'aikatan fadar shugaban ƙasa. Ashe an kullake kuɗi miliyan 1. Sai aka ba malamin, aka ce ga miliyan 1 ka ba ɗan taxi ke kuɗin taxi shi. Yanzu an ba malamin kuɗin waɗannan miliyan 1. Kai malam sai ka ga miliyan 1 na ai sun yawa, sai ka ɗan kewaya ka zage ka ɗauki 50,000 ka ba ɗan taxi. Shi kuma ana gani ne duk abin da ke faruwa. Yau sai da malam ya zo ya zamna a fadar shugaban ƙasa, an ka zo ana hira. Malam, kuɗin da an ka baka ka ba ɗan taxi? Ya ce ya ba da. Sai an ka faɗa mai duk abin da ke faruwa. Aka ce to ka gane ka, daga yau in mun kashi bakinka kana shuka shugabanni ba za ka kai labari ba. Ashe kai ma baka samu wuri ne ba, da kai ma an ka kawo da wuri sai ka yi sata. To shi sa duk wanda kaga yana mu'amala da kuɗi ko shi na mu'amala, kai mai addu'a Allah ya kuɓutar da shi. Kai baka sani ba da za a kai ka nan, saboda kuɗi sharri gare su, sai wanda Allah madaukin sarki ya magam da katar da alkhairi. Shi yasa shugabanni kullum ai ta musu addu'a, ai ta musu addu'a, abinda suke yi na daidai Allah madaukakin sarki ya tabbatar da su akai, inda suke kan kuskure Allah ya kare su kuma ya maida su kan daidai. To yanzu wani bi mashawarta sai kaga ga wani wanda ya cancanta ka ɗauko ya baka shawara ta ƙwarai, wani ma malami ne, wani ma mai da'awar sunna, wani ma zaka je yana da'awa yana cewa kaza kaza sunna, amma da an kashi ga wuri an kai mai kujera sai ka ji ya shiru, bai iya magana saboda an yi mai matsayi. Da yawa yanzu ai kana jin su wasu waɗanda suke ta kowace kowace da yanzu su do an naɗa musu dirabu shiru. Allah ka shirya da mu. Inda ya kamata su yi magana ga wurin, kuma muna da tabbacin inda suna yin magana da akwai abubuwan da in sun yi magana kasa za a saurara musu, saboda gwamnati ce mai jin kiran al'umma, gwamnati ce mai jin kukan al'umma. Allah ka datar da mu. Annabi sallallahu Allah da kansa yake cewa ya kai dan adam, da zaka zo da kurakurai, da zaka zo da kurakurai da laifuka waɗanda suke saman cikon ƙasa, sannan ka haɗu da ni, sun malakita ni la tushriku bi shay'a, ka haɗu da ni ma'ana gaban ranar tashin kiyama ba tare da kana shirka ba, la ataituka bi qurabiha maghfira, zan zo maka da cikon ƙasa na gafara. Wanda ina ji nan ne ƙarshen babi ko? Nan wani bi yana kawo kalmomi na da su ya kamata a fassara. Nan wani bi duka abin da nuskhatawa ba ta kawo shi. Akwai shi nan ko? Mene ne ya kawo? A samu wani ya karanta sai mu fassara. Bi fathil ayn, kina ana cewa ananu sama, kina ana ma ainun fataha, ana ma ainun fataha. Ina ne yake? Mana yake cewa ananu sama'i, ana yi ma ainun bi fathil aini, ana ma ainun fataha. Wa qila huwa ma'anahu, ba na gani abin da kyau. Huwa ma anna laka minha, ay zahara idza rafa'ta ra'saka. Kenan abinda ya bayyana gare ka shine ananus sama, abinda ya bayyana gare ka idan ka daga kanka sama.
An gane ko? Sai ce mi? Waƙi aka ce mine ne? Waƙila huwa sahabu, aka ce kenan huwa sahabu. Waƙila a cikin wata fada suka ce huwa sahabu shine giragizai. In kamar in ka daga kanka da zaka zo ma Allah madaukin sarki da zunubai waɗanda girman su ya kai kamar abin da in ka daga kanka sama na giragizai, waɗannan zunuban sun kai haka, to Allah madaukin sarki zai gafarta ma. Shine suka ce wakila huwa sahabu. Wani a wata fada suka ce shine ma'ana as-sahabu shine giragizai, ma'ana ananus sama, ana nufin giragizai. Sai ce ni wa qurabul ard, wa qurabul ard, nan ma ce da cikon kasa. Sai ce bi dhammil menene? Bi dhammil qaf, ana maqafun damma kenan, qura ay maqafun damma. Wa qila bi kasriha, ko haka ne? Kuma a wata fada aka ce ana iya karanta shi da yi ma kafun kasara, kina ce qira, qirabil ard, ay maqafun kasara. Amma sai ce wa dhammu asaf, ko haka ne? Eh, damma ita ta yi zama daidai, wa ashhar kuma ita ta yi shahar a karanta shi da damma, qura ay ma damma, ay maqafun fataha. Malik cewa huwa ma yuqaribu mil'aha, kenan shine abin da yake kusan cikon kasa, ma yuqaribu abin da yake kusan daidai da cikon kasa. Malik ce wallahu a'lam, ko haka ne? Wallahu a'lam, Allah ne masani. To kenan nan ya kamata mu sha burki, sai idan Allah ya kai mu sati mai zuwa. Abinda muka karanta na daidai, Allah madaukin sarki shi amfane mu da shi, da muka yi kuskure muna roƙon Allah madaukin sarki ya gafarta muna. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداءك اعداء الدين وانصر عبادك الموحدين برحمتك يا ارحم الراحمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.